A yau Laraba ne 2 ga watan 4 shekara ta 2024, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya yi jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a bisa amincewa da naɗin ɗan asalin jihar nan, wato Alhaji Abubakar Gari Malam, a matsayin manajan daraktan kogin Rima River Basin Development Authority da ke cikin garin Sokoto. Gwamna Idris ya yi wannan jinjinar ne a lokacin da ya karɓi bakuncin sabon manajan daraktan a fadar gwamnatin jihar da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, wanda ya kai masa ziyara.
Da farko muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar. Allah ya kaddare komi aka yi haƙuri za a ci adadinsa. A Shettima, kamin ci gaba, ina maka murna na samun tabbacin wannan mukami. Kuma duk wanda an ka ba takarda ta yi na MD, to albarkacin kai ce. Saboda wannan abin an daɗe ana ta takaddama shi. Dauka yau gobe aka yi, jibi aka yi. Muna tun kawa suna walwala. Amma dai da yake mun yarda da Allah shi kan ya lamari, muka yi tsayin daka, ba inda ban shiga ban hita ba kan wannan abin. So uku na magana da shugaban ƙasa game da wannan appointment ne. An yi, an ba da approval, amma saboda bureaucracy da wasu abubuwa ne waɗanda ba za mu so mu faɗe su ba suka sa aka kawo wannan lokacin. Sai da na koma ma president cikin azumin nan. President ma yana mamaki ya an kai har yanzu ba a sake abin ba. In ce to lalle dai ba a sake ba. Ya ce, "Comrade," ya ce, "ka ta ka kawai za a sake." To Allah ya kaddari an sake. Sannan kuma duk wanda yake wannan wurin, ba sai na faɗa ma kowa wa Shettima ba. Shettima kowa ya san shi, kuma bakin gwargwado an san abin da Shettima ka iya. Ba Shettima kaɗai ba, mun bi wa mutane ayyuka na federal da dama. Kuma ko yanzu akwai fayil da a bisa ga teburin shugaban ƙasa wanda muke bi domin mu tabbatar da cewa mutanenmu, musamman akwai mutanen da suke wannan wurin. Muna yin wannan ne saboda muna son kowa shi kama. Kada a bar gwamna ɗaya da lalura, don hannun gwamna bai iya kai ko'ina. Mun yi ƙoƙari ne mu sa mutanenmu cikin federal board. Wasu sun samu camomi, wasu kuma sun samu members. To yanzu wannan kuma akwai camomin da za a yi na wasu federal board wanda muna da tabbacin cewa mutanenmu da na lisa suna ciki, kuma Allah da za su samu. To abin da zai kawo ci gaba a cikin jihar nan, Allah da za mu yi shi. Kwanan baya na je China, mun yi signing ɗin agreement na za a yi kamfanin processing na lithium a Wara, za a kashe dala miliyan 200. Kuma akalla mutum 45,000 za su samu aikin yi. Shekaran jiya ba ta abin nan cikin azumin nan mun yi signing ɗin agreement tsakaninmu da SMS. Za ku kamfanin siminti a nan hanyar Jega Maiyama. Shi ma za a kashe dala miliyan 300. Mutum 75,000 za su samu aikin yi. Duk wannan alheri ne, don can da ba a samu ba. Kuma duk local government ɗin da a cikin jihar Kebbi tana da natural resources. Na yanzu abin da muke yi, maganar man fetur muke yi. Akwai man fetur a cikin jihar Kebbi. Kuma Ana nan ana samun tabbaci ne wanda zai zama a quantity na kasuwanci.
A nashi jawabin, Alhaji Abubakar Gari Malam ya gode ma gwamnan jihar Kebbi, wato Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya kuma ba da tabbacin cewa ba zai baiwa al'ummar jihar ta Kebbi kunya ba a ayyukan da zai gudanar a kogin na Rima da ke cikin jihar Sokoto.
Ita amana guda ce, duk wanda an gaba amana ya ci, sai Allah ya tona mai asiri. Wallahi wallahi, tun da muka fara tafiyar nan da Ƙaura, rana ɗaya ba taɓa mai abin da na san bai kamata ba, sai dai in cikin ƙaddara mutum bai sani ba. Don haka ina tabbatar muku da cewa wannan abu da ya yi min, ba ni kaɗai ba, duk mutanen jihar Kebbi ya musu. Shekara ta 19 ina siyasa, 17 duk cikin opposition nake, cikin wahala nake, sai da Ƙaura ya hau. Yau in na ce in cuci Ƙaura, wala Allah bai ƙyale. Sannan kuma babu dalili zai sa in cuce shi, saboda duk abin da ke buƙata ya nemi, duk abin da ce mai, wallahi kai tsaye zai yi, kuma cikin farin ciki. Duk siyasar da nake yi, kullum roƙon Allah nake, Allah shi ba mu wanda zai kama jihar nan tamu ci gaba. Wallahi ran da Ƙaura ya hau na zama satisfied with my life, ko yau na mutu, alhamdulillah. Saboda abin da nake buƙata in gani ga jihar nan tamu, na ganta, na gan shi. Kusan kullum kana shigowa kana ganin sabon abu. Sannan mu da ke nan dukkan mu nan, babu ɗaya zai tashi yau ya rantse da Allah bai ci amfanin Ƙaura ba. Ƙarya ne. Don haka shi ake buƙata, a samu mai mulkin da ke jin tausayin jama'a, mai mulkin da zai wa jama'a aiki kuma shi wa mutane alheri. Shi kaɗai ake ba abin da za ka wa mutum in an je lahira. Nan duniya ake buƙata, kuma Ƙaura ne shi. Don haka, Excellency, ina tabbatar ma da cewa sai mutuwa in Allah ya so kana da kai. Duk wani abu da aka zo aka ce wani ya ce, wani ya ce, wallahi ni dai ba ni zan ce shi, sai dai yanzu an faɗa don saboda yan gurin su nan da kuma ba a hana gulma ga siyasa. Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske. Na san irin likitar da aka yi ta yi kamin a bani wannan takarda. Na san irin ƙoƙarin da ya da abubuwan da ya kashe, dukiyar da ya kashe, kuɗin da ya kashe don a bani wannan takarda. Har kuɗi an ce a bashi don ya bani in haƙura, ya ce kuɗi ba bai ba. Kuɗi masu yawa fa, ya ce wallahi a'a. To ina tabbatar ma da cewa, Excellency, wurin da zan je kai ne zan wakilta. Zan wakilce ka, za mu haɗa ƙarfi, za mu haɗa duk abin da ya kamata a haɗa don a samu biyan buƙatar mu in Allah ya so. Biyan buƙata 2027, wannan shugabanka ne. Ko ba kawai kai barci haƙiƙa ne kamar yadda wani ya faɗi. Ba ma buƙatar ka hito kamfen. Kuma ni daga yau in dai babu wani objection, zan ɗauki title da sarkin yaƙin Ƙauran Gwandu in Allah ya so. Za mu tsaya mu yi siyasa da ya kamata ta amana, a taimaka wa mutane. Kuma in Allah so za a taimaka wa jama'a. Haka, Excellency, muna godiya ƙwarai. Mun je mun karɓi takarda, kuma tun ranar da na karɓo da su in baka ita in nuna ma, unfortunately kun da fito kuna hanyar zuwa airport. Ka ce ga kusan za ku wuce, sai za ku Birnin Kebbi. To jama'a, gaskiya mu ƙara gode Allah. Mu ƙara gode Allah don mun ga mulki iri-iri, amma ba irin wannan mulki. Kuma tun da Rabbus samawati, 2027 babu wata wahala da za mu samu. Za mu yi tsaye a tabbatar da cewa mutane abin nan da suke buƙata sun ƙara samu. Don na san 2027 kamin 12 rana.
Kuma ina tabbatar muku kafin lokacin ma babu wani party zai sake tasiri jihar Kebbi. Ni dai na ɗauki wannan alƙawari, in Allah sai mu wannan yaƙi. Duk inda 'yan opposition suke sai mun dawo da su. Sai wanda ba ka cewa ɓata gurbi ne shi wannan sai ku ƙyale can. Muna da su da yawa, amma dai mun san few of them. Ba za mu taya da su ba. Excellency, na gode ƙwarai, kuma mun gode ƙwarai, kuma zan ɗauki alkawali kuma yadda ɗauka ma tun da muka kamin ma fara campaign. Da tabbatar ma in ka samu mulkin nan tare da mu tanta, kuma ya tabbatar ma ko yanzu ba zai disappointing ɗinka ba. Kuma in na yi disappointing ɗinka, Ubangiji zai saka maka. A ƙarshe, ban san ko yanzu ya kamata in baka takardar nan ba. Excellency, ga aikinka. Kai ya kamata ka fara ganin wannan takarda. Ko da ke guda guda. Akwai ta biyu, wannan ta wadda aka ba da da ina da wadda aka ce ka je ka yi reporting maza maza.
Daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.